Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ‘yan uwa masu albarka, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu da ke YouTube mai suna Injiniya Ɗanjuma TV. Yau in Allah ya so ya yarda zan yi mana bidiyo ne sakamakon wata tambaya da ɗan uwa Iman ya ce don Allah yana yawan yawaita ganin talla na link da Selar. Zai ga selar.com, ma'ana ana tallace-tallacen kayayyakai a social media, musamman irin WhatsApp ko Facebook ko Instagram da shauransu. Ya ce to don Allah ta yaya ake yi sayayyar abu a Selar? Ta yaya ake sayayyar product ko kuma kaya ya gani yana so, ko wani course ne ya gani yana so zai shiga, to ta yaya za a yi, ko kuma zai biya domin a koya masa ta yaya za a ya biya ta Selar ɗin nan, ta link na Selar ɗin nan da ake ajiyewa. To don ganin yadda ake siyayya Selar, sai ku biyo ni cikin wannan bidiyon gadan-gadan. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon gadan-gadan, don Allah ɗan uwa, idan ya kasance wannan shine karonka na farko na halartar wannan channel tamu mai suna Injiniya Ɗanjuma TV, don Allah kar ku manta ku daure ku taɓa mana.
Don Allah ɗan uwa, ka daure ka taɓa mana like ɗin nan, sannan sai ka taɓa mana subscribe ɗin nan, sannan sai ka taɓa wannan ƙararrawar ta sanarwa, sannan sai ka zaɓi all ɗin nan. Wannan shi zai baka damar sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Mun gode, Allah saka da alkhairi, kuma je zuwa cikin.
To ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda za ku gani a title na wannan bidiyon, shine yadda ake siyayyar kaya a online ta hanyar selar.com. Wani ɗan uwa ya tambaya yake cewa don Allah yana ganin ana yin talla a social media kamar su Facebook da WhatsApp, TikTok, Instagram, amma kuma akan sanya wani link na selar.com. Don Allah ta yaya ake yi? To don ganin yadda ake yi, da farko dai za ka shigo ka zan shigo cikin Facebook ɗina domin in lalubo link irin wannan wanda na sanya ni ma nake sayar da wani product kamar yadda kuke gani kamar haka. To da ka zo ka lalubo link ɗin kamar haka, gashi kuna gani http selar.com. To da zarar ka zo ka buɗo, ma'ana ka ga link kamar haka, to ba abin da ya rage yanzu sai ka taɓa shi ka shiga kamar haka. Sai ka jira ta kawo mu zuwa fuskar ta ta gaba. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, gashi nan ta buɗo mana cikin page na selar ɗin.com kamar yadda muka taɓa link ɗin nan. Gashi nan za ka ga profile ɗin shi wannan customer wanda kake so ka sayi kayansa ta selar.com ɗin a online. Gashi nan kamar haka yadda kuka gani, gashi nan yana buɗewa. Gashi nan yana sayar da product ne na yadda ake koyar da gyaran waya. To da kayo sama ga guri nan za ka ga ga farashin kuɗin nan, ga kuma yadda za ka siya nan, buy now, ga kuma adadin kuɗin nan yadda za ka biya, ₦7,000 ne, ga su nan kacal. Ga kuma yadda za ka biya shine pay now, sai ka taɓa wajen pay now ɗin nan kamar yadda ka gani. To da zarar ta kawo ka zuwa wannan fuskar, a wani seller za ka ga nan ya buƙaci ka sanya suna ne, wani kuma zai buƙaci ka sanya garinku ne ko kuma email ko phone number. Ya danganta da abin da mutum ya tambaye ka a nan question na farko kenan. To da zarar ka kawo, amma ni nan abin da na buƙaci a sanya shine gender, ma'ana kai mace ne ko namiji ne. Idan mace ce to sai ki sa sunan female, idan kuma namiji ne sai ka sanya sunan male. To kaga ya a nan ɗin nan da kuke gani, gashi ina taɓa nan, za ka rubuta sunan male ɗin, shine matsayin namiji kenan. To da zarar ka gama rubuta sunan male ɗin, ga guri na aka ce proceed, sai ka taɓa wajen wannan proceed ɗin ka shiga. To da zarar ta buɗo ma fuska kamar haka, gashi nan ga adadin kuɗin da za ka biya nan ₦7,000, ga su nan kamar yadda kake gani. Idan ka duba kuma daga nan ƙasa ga wannan aka ce check out, to sai ka taɓa wajen wannan check out ɗin kamar haka.
To za ta kawo ka fuska kamar yadda kake gani, gashi nan contact information. Gashi nan zaɓi na farko za ka rubuta sunanka kai mai sayan. To a nan kuma zaɓi na biyu za ka sanya email ɗinka. Kai wanda kake so ka saya ɗin za ka sanya email ɗinka. To da zarar ka sanya email ɗinka a nan zaɓi na uku kenan, gashi nan za ka sanya phone number ɗinka, ma'anar number wayarka. Amma a wajen phone number ɗin da kuke gani za ka fara sanya code ɗin ƙasarka. Mu gashi code ɗin ƙasarmu Najeriya +234 ne kamar yadda kuke gani, gashi a haka tana kan code ɗin Najeriya ne. Idan kai ba ɗan Najeriya ba ne ba, to sai ka taɓa nan wajen sai ka sanya code ɗin ƙasarku. Bayan ka sanya code ɗin ƙasarku sai ka zo sai ka sanya number taka. To bayan ka gama sanya number taka kamar yadda kuke gani kamar haka, ba a so ka sanya zeron na farko. To sai ka yo sama. Bayan ka yo sama za ka ga adadin kuɗi nan, gashi nan za su ce to ta yaya kake so ka biya? Kana so ka biya ne ta hanyar pay via transfer ko kana so ka biya ne ta hanyar pay with card and more? Sai ka zaɓi wanne kake so ka biya. Idan ta transfer ɗin ne sai ka taɓa wannan wajen pay with transfer ɗin nan. Idan kuma ba nan ba ne ba, to gashi nan aka ce nan kuma pay with card and more. To ni gashi nan na zaɓi pay with card and more. Gashi nan za ta kawo maka zaɓuɓɓuka na hanyoyin da za ka biya. Sai ka zaɓi ta wacce hanya kake so ka biya. Idan ka duba ka gani gashi nan a zaɓi na farko aka ce pay with card. Kamar yadda kake gani gashi nan pay with card. Idan da card kake so ka biya, to gashi nan sai ka taɓa na farko, zaɓi na farko shine pay with card. Idan kuma ta hanyar pay with transfer ne, ma'ana transfer kake so ka yi domin ka biya, to sai ka taɓa. Idan kuma pay with bank ne, idan kuma ta banki kake so ka biya, sai ka taɓa. Idan kuma pay with USSD card ne kake so ka biya, to sai ka taɓa wajen wannan USSD card ɗin. Idan kuma pay with Opay ne, to sai ka taɓa with Opay ɗin nan kamar yadda kuke gani. Ni zan zaɓi in biya ta hanyar pay with Opay ɗin nan. To bayan ka taɓa pay sai ka taɓa kan wannan pay with Opay ɗin. Kana taɓa kan pay with Opay gashi nan zai kawo ka cikin yadda za ka yi authentication na shi wannan account ɗin naka na Opay. Gashi nan za ku ga Opay, ga adadin kuɗin da za ka biya nan ₦7,000, kuma 2 week training ne. Za ka koyi wannan course ɗin ne da kake so ka biya a kan ₦7,000 kuma a tsawon sati 2. Gashi nan idan ka wannan sai ka taɓa wajen wannan authentication ɗin. Sai ka jira ta kawo mu zuwa fuskar ta gaba. Gashi nan tana loading, sai ka jira ta kammala loading. Da zarar ta kammala loading za ta kawo ka cikin Opay ɗinka kai tsaye domin ka biya kuɗin nan take. To gashi nan za ta ce proceed to complete payment. To gashi nan, sai nan kuma gashi nan ɓangaren hannun hagunka suka ce cancel idan kana so ka fita ne ba biyan za ka yi ba. Idan kuma kana so za ka biya ɗin sai ka taɓa confirm ɗin nan. To da ka taɓa confirm ɗin nan, nan gurin da kuka ga yayi baƙi sun da yake ina da password a wayata, to password ne na wayata zan sa kai tsaye za ta wuce da ni. Da zarar ta wuce da ni za ta kawo ni cikin Opay ɗina kai tsaye kamar yadda kuke gani. Gashi yanzu ta kawo ni cikin Opay ɗina kai tsaye. Gashi nan ga adadin kuɗin da zan biya nan naira.
Allahumma sai ka jira confirmation, nan take za a sanya ka a class ɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.